Malanta fasaha ce ta farkar da ƙwaƙwalwa da kuma tayar da masu barci. Babu wata ƙasa da za ta yi fice fiye da ɗakunan karatunta.
Idan muka bari ilimi ya taɓarɓare, haƙiƙa ƙasarmu za ta samu matsala. Wannan yana zo muku ne daga shafi na 5 a cikin littafin nan naku mai farin jini mai taken Daily Life Issues in Nigeria, wanda ni Amina na rubuta muku. Ana samun wannan littafi a dandalin amazon.com da kuma selar.com. Ku shiga wannan kafar da ke ƙasa, ku danna saboda ku sayi naku kwafi na wannan littafi. Saboda me? Dalili shine muna nan zuwa yekuwar wayar da kai da yaƙi da matsalolin da muke da su na yau da kullum a jihohi 19 na arewacin Najeriya. A wannan tattaunawar akwai buƙatar ka karanta littafin nan na Daily Life Issues in Nigeria saboda ka zauna da mu, ka tattauna da mu, kai ma ka tofa albarkacin bakinka. Ina tabbatar muku za ku ji daɗin tattaunawa da zantawa akan matsalolin da ke damun mu saboda gobenmu ta yi kyau. Ku shirya, jirginmu zai sauka a jihohinku, sai mun zo.